ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 30 kenan ko ya mutu ne? Kai kake bibiyar sa? Eh, a'a, ka tabbatar ko kuwa? To kaga mu ce 30 kawai mu dai. Sai mu ce yau muna 30 ga wata ko? Yau muna 30 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da biyar ko? 5 ga watan 12 shekara ta 2021. Ɗaya ne ko? Eh, to da mun zai iya ya mutu tun da jiya 29. To kun ji dai ɗaya ga watan jama'a ula ko? To Allah madaukin sarki ya datar da mu. Allah ka ba mu ikon cika da imani. Sannan muna cikin littafin ainihin wato Sunanin Nasa'i, sannan muna cikin Kitabul Jana'iz. Ina jin za mu tashi babin al-ishari ne koko?
Nan ne za mu tashi
Babul kafuri fi gasalil mayyiti, sannan sai babul ishara din. To babun al-kafuru fi gasalil mayyiti. Malam yake ce mana babin in za a wanke mamaci a sa kafir. Wasu malaman sun ce wajibi ne ma, saboda ai umarni ne na Annabi da yi, kuma sun ce wasu lalle dai a sa kafir din. Batun ambatan kafir da aka yi lallai ne, wasu ka ce a'a ba lallai ba ne, sunna ne dai, saboda ya ce au shay'an min kafurin. Wasu da wannan ruwaya suka makalewa, amma dai wasu malaman sun ce wajibi ne sa kafir. Kuma ba a cewa ba za a sa turare ya zama maimakon kafir din. Na fata an gane. A'a, in kun sa kafir daban, kuma ba a cewa kafir a likkafa ne za a sa. Akwai masu wannan fahimtar, a ruwan wankan ake sawa. Baka ji an ce fi gasalil mayyit ba? Shi ya ja imamun da sai ya fitar ma da wannan fiqhun. Babun alkafuru fi gasalil mayyit, radda yake ba wanda su a cikin ainihin likkafanin suke sa kafir. Na fata an gane ko? Ka san koya ya kaga wani ya zo da wata fahimta daban. A cikin me ake sa da ainihin kafir? A ruwan wankan mamaci, kuma na ƙarshe shine bayanin da zai ma. Akhbarana Amr bin Zurarata qala haddathana Isma'ilu ana Ayyuba an Muhammadin an Umma Atiya. Ya ka gano Muhammad din can ko? Ibn wane ne? Ibn Sirina ne. Dan ba su bi suka rawaito ba. Daga kanwa sai ya ko? Daga yasa Hafsatu binti Sirina, Muhammadu bin Sirina, dukkan su tabi'ai ne, da 'ya'yan Sirina ne. Ina fatan an gane, su kaɗai ne suka rawaito hadisin nan daga wajen wa Umma Atiya. Ko kaji an ce Hafsa, ko kaji an ce Muhammadin, nan Muhammadin bin Sirina ake nufi. An Umma Atiya, ya karbo daga Umma Atiya, qalat tace atana Rasulullah, annabi ya zo mana, wa nahnu naghsilu ibnatahu, a lokacin muna wanke yarsa. Kaga yana da kyau dan ya je ne dan ya koya musu yadda yake wankan. Fa qala, sai ya ce igisilna, ku wanke ta salasan, su uku. Yasa aka ce su uku ake tsayawa, sai in an ga buƙatuwar ƙarawa din, amma ukun dai shine ya furin jayi, nan ake tsayawa. Aw khamsan, ko biyar, aw aksara min zalika, ko sama da biyar, in ra'aytum na zalika, in kun ga ya cancanta. An gane, inda buƙatuwar hakan, in ba buƙatuwar din da aka yi uku ya isa, za ga mutum fesa da shi, na ɗaya, na biyu, na uku ya isa. Amma wani sa'in wataƙila ya daɗe yana jiya, ko ba haka ba ne, ko kuma an yi ma rauni, ko an yi haɗari, ko an wani abu, an gane, na ukun nan ba zai wadatu ba, sama da biyar ma sai a yi, shine a yi bakwai. Bima inda ruwa za a wanke shi, wasu dirin da magarya, yanzu sai mu ce da sabulu, shine ma'anan magaryar. Ba ku ce a'a tun da nassin an ambaci magarya ba lalle sai mun wanke mutum da magarya. A zamanin ba su da wani sinadari mai fidda jiki irin magarya. Ku rinka ganewa. Mu da muka taso muna yara ba su da wani sinadari iyayen mu a da irin kanwa ko irin sabulun salo. Yanzu ka jana wani ambatan sabulun salo? To ka gani, to duk ana nufin wani abu mai zafi da zai iya fidda jiki kawai, shine abin da ake nufi. Ba kuma sai an gama wankan ba kawo magarya ƙara kwara mara. Akwai inda aka yi targima, bayan an gama wankan suka ce wallahi sai an zuba makanwa, aka ɗebo kanwa a ƙara shashe kamar kaga ya zama kamar suna ganin wani addini ne, ko ba haka ba ne? Ko ba lalle ba ne, ana nufin kurum rashin fahimta ne, sinadari ne na fidda jiki. Ina fatan an gane. Sai zaka ce bima'in wasu dirin, da ruwa da sabulu. Waja'alna fil akhirati kafuran, baka ji umarni ba ne? Ku sanya kafir a wankansa na ƙarshe, ba umarni ba ne? Waja'alna aw shay'an, ko wani abu min kafurin. To ko kun sa turaren da ya kun sa kafir, don wasu kan ɗauko turare a zuba a ruwan wanda ba mu ji an faɗa ba ma.
Shi turare ana sa shi ne a likkafani. Alhanudu hukuncinsa daban, shi a likkafani ake faffesawa, amma ba a ruwan wanka ba. An gane? Amma za ga wani ruwan wankan ma ana sa turare. An kiyaye da kyau ko? Kafur ake sawa. Yasa nake ba mu shawara mutanadar yana nan a cikin ledarsa. An gane? In ba haka ba, wannan umarnin tun daga shi ana cewa ma wajibi ne, duk da wasu ce sunna ne, kaga sai mutum ya saba wa Allah. Ku tanadar a cikin ainihin ledojinsa duk ku ajiye, ga yanayin biyu, uku, huɗu, kawai an wurgar da shi, ba zai taɓa lalacewa ba, zai taɓa, inda yana ciki ba a buɗe ba. Shi kafin aka buɗe ne shine iska ya ta ringa ɗauke shi, amma yana ciki yana nan, da an ji an ce an yi mutuwa ya ka ɗauko ka bayar. Ka gane? Kuma lalle za ta zo a kanka, za ta zo a gidanka, lallai ne, ba wani abu da mena damuwa. Likkafanin nan ma duk na ce mutane da ka ajiye a gidanka naka ne. Ina fata an gane, ba lallai ne ba ka mutu. To kafin ka mutu kai ka ba da wani. Na gaya muku lada ne, alhariri Allah zai ma a gidan aljanna. Duk wanda ya ba wa mumini likkafanin da ya sa, likkafanin da aka sa aka kai shi, ka san ladansa, alhariri Allah zai baka gidan aljanna. To ko don wannan duk ba ma sai mu ringa ajiyewa ba, da zarar an yi mutuwa ka mika. In kuma aka ce a'a ba ai ba, a gidanka aka yi, kai aka yi, ba sai an zo ana ainihin burshi ne ka da dan baro sosa ba. Dan baro sosa ake bayarwa yanzu saboda talaucin duniya, ko ba haka ba ne? Ko irin kanwa kanwan nan, ai kun gane shi, shara-sharan nan mafi yawa duk inda ka je mafi yawa shi za ga an kawo. Ya siya tushu ɗin nan, ya siya ya ajiye, shi yake bayarwa. To kuma ya kyautata, ya kyautata hakan ma dai. Ina fata an gane ko? Eh, Allah ya saka mata da yawa, tunda in ya ce zai sai wancan din yana da tsada. A da can ma 2000 ne, 3000, yanzu sai ga an ce wajen 5000 ya 10,000 kofi. Ka gane? Ku ne yan kasuwar, sai ka ji an ce farin kalfa mai kyau yadi 10 da 5500, 3000, har 3000 ya kai a iya sanin da ne mutum, amma yanzu ban san kuɗin sa ba. To kaga aka sassiya malam, kuma farin ake cewa za mu yi babi nan gaba kai, gashi nan. Fa in faragtunna, fa idza faragatunna fa azinnani, idan an gama, idan kun gama ku sanar da ni. Falan ma faragana, lokacin da muka gama, azannahu, sai muka sanar da shi. Ya fa gama ma da mahallin karatu ba ko kuwa? Tunda mahallin karatun nan min kafur ko alkafuru ko fi gasar mayyiti ya gama ma, kuma duk hadisi ɗaya ne na Umma Adiya ne, haka suke. Sai su kawo hadisi malam, sai ta kawo shi suna tsakuro ma fiqhu, sai ta kawo shi suna tsakuro ma fiqhu malam, dan ka gane karatun. Da muka gama, falaqa ilaina hikiwahu, sai ainihin miƙo mana, sai miƙo mana izarinsa, shine hikiwahu ko kace haqawahu, izarinsa. Wa qala ash'irna ha, ku mata sha'ari iyahu, ku lulluɓe ta da shi. In mun da wacce ma'anar wacce zai fassara mana ita nan gaba, an gane. Wasu kuma suka ce a'a, daga nan cibiya zuwa ƙasa, wato a yi mata izari da shi, ba guda uku ba ne, to a ɗaura mata shi daga cibiyarta zuwa ainihin gwiwarta. Wasu malaman kuma suka ce kamar yadda Imamun Nasa'i yana cikinsu, a lulluɓa mata shi gaba ɗaya, a lulluɓe ta da shi gaba ɗaya, kamar yadda lifafai na ɗincin guda biyu ba lulluɓe jiki ake gaba ɗaya ba, to shi ma a shimfiɗa a fara sa mata daga ciki, shine sha'ari. Ma'ana sha'ari yanzu irin singiletin da ka sa a ciki, ba yanzu kuma ina da singileti na ɗora wannan a ciki ba, ta cikin sunanta sha'awar, ko da Larabci haka ake ce mata ash'ar. Shi kuma disar wanda zan ɗora a sama. Yanzu nan akwai riga sanyi, kwanan nan zamu ringa ɗora ta a saman mu ko a saman kayan mu, ita ake cewa disar da Larabci. Shi'ar wacce ka fara sawa sannan ka ɗauko riga ka sa, ita ce muke ce mata singileti kenan, an dawaya ko yawwa. Yace kala, ya ce au qala Hafsa, ko kuma Hafsa ta ce igisilna ha thalathan, ku wanke ta so uku, au kamsan ko biyar, au saba'an ko so bakwai. Kala ya ce wa qalat Ummu Atiya, Ummu Atiya ta ce mashadana ha, min kitse kanta, salasata qurunin, gida uku mun kasa shi, kowane gida sai a yi makalba, haka mukai. أخبرنا محمد بن منصور قال حدثنا سفيان قال حدثنا أيوب عن محمد قال أخبرتني حفصة. Kaga kanwasa ce ta ba shi labarin. Akwai kuma inda kai tsaye ɗauko hadisin ne, tunda ruwayoyi ne da yawa. Akwai inda kai tsaye ya ɗauko daga wajen wa? Daga wajen Ummu Adiya. Akwai inda kai tsaye ya karɓo daga wajen kanwarsa koyarsa, ita ce Hafsa. Qalat an Ummu Atiya qalat, tace waja'alna ra'saha, mun sanya kanta ita Zainabu din, salasata qurunin, gida uku muka sashi, shine qaranaiha wa nasiyataha, shine qurunin din. A kasa gashin nan, a kasa shi nan, a kasa shi nan. Bayan kasa shi gida uku, sai kuma kowanne a zo a tifke shi, a yi madauri irin na kalba. Kalba, kalba ake ce mata, duk matar da kace mata kalba ta gane. Babun al-ish'aru, ga ish'arin da nake gaya muku.
Ga fahimtar da shi yasa ya mababi na musamman, shi ga abin da ya fahimta da ya ɗauko daga wajen malamai.
Ga wani Qutayba fa na hadisi Qutayba fa.
Gashi can, akhbarana Qutayba ibn Sa'id qala haddathana Hammad ana Ayyuba wa qalat Hafsa an Umma Atiya wa ja'alna ra'saha salasata quruna. Iri ɗaya ne kawai, bambanci dai can Qutayba ne ya kawo daga Hammadu, an gane, can kuma kaga ya haddasana Sufyan, aka ce haddasana Ayyuba, nan kuma haddasana Hammadu, duk sun iri ɗaya, an gane. Duk dai a can ya ce ainihin Hafsa ko, nan kuma shi kansa ya ce dai Hafsa ɗin ta ce daga mun mai da kanta dai gida uku, an gane, bayan an tsefe an wanke kam, an gane ko, a sa ainihin abu a taje shi, a taje shi, a tsantsane, a taje, sai a kasa shi gida uku. An kasa shi gida uku, sai a yi tufka, a tufke nan, a tufke nan, a tufke nan, sai kuma a mai da shi wa alƙaina hako khalfaha, sai ka a wurga shi bayanta. Haka ake yi. Babun babu al-ish'aru, babin yin ish'ari, an gane ko. Akhbarana Yusuf bin Sa'id qala haddathana Hajjaj an Ibn Jurayj qala akhbarani Ayyub bin Abi Tamimata annahu sami'a Muhammad bin Sirina, kun ji ko, ya ji Muhammad dan Sirina ya kula yana cewa kanat Ummu Atiya, Ummu Atiya ta kasance imra'atun min al-ansar. In baka san Ummu Atiya ba, wata mace ce daga cikin mutanen Madina. Qadimat, ta dawo, tubadiru ibn laha, wato ta zo, ba ta dawo ba ne, ta zo, ta je can Basara ne, ɗanta ne a Basara, sai ta samu labarin ba shi da lafiya, sai ta danna ta tafi dan ta je ta riske shi. Kafin ta je ta tarya mutu, falam tudrikuhu, ba ta tar da shi ba. Qadimat tubadiru ibnan, ma ma'ana tubadiru inan ibnan, tana garaje, ta ji labarin an ce ɗanta yana fama da rashin lafiya, ita tafi dan ta je, Allah ya kaddara ta gan shi ko ainihin sallama sun yi. Falam tudrikuhu, bata same shi ba, ta tarya mutu. To a Basara ɗin ta ba mu labarin, shine haddasa tana ya ta ba mu labari. Qalat, tace dakhala an-nabiyyu alaina, annabi ya shigo wajen mu, wa nahnu naghsil ibnatahu, a lokacin muna wanke yarsa. Fa qala, sai ya ce igisilna haku, wanke ta salasan so uku, aw khamsan ko so biyar, aw aksara min zalika ko sama da haka, in ra'aytunna, in kun ga dama, an gane, in kun ga hakan ya cancanta, bima inda ruwa wasu dirin da magarya, waj'alna, ku sanya, fil akhiratin, wankewa na ƙarshe, kafuran, kusa kafur, aw shay'an, ko wani abu, min kafurin, daga kafur. Fa iza faragatan, idan kun gama, fa azinna ni, ku sanar da ni. Falamma faragana, lokacin da muka gama, alqaina ilaina hiqahu, sai ya miƙo mana izarin sa. Wa qala, ya ce ashairna ha iyahu, nan ne mahallin karatun, ku yi mata ishari. Walam yazid ala zalika, bai kara akan haka ba, iya haka malamin ya ba mu labari. Kala, ni sai na ce la adari ayyu banatihi, ya ce fa a cikin ƴaƴan annabin ma ban san wacce bace. Shi ma an yi saɓani, amma mafi rinjaye an ce Zainabu ce. An akwai wanda suka ce Ummu Kulsum ce, duk dai aka ba aka dandake karatun. Akwai wanda suka ce Ruqayya ce. Ruqayya aka ce ai annabi baya nan, yana fa Badar, yana yaƙin Badar ta rasu, saboda kafin ya zo tunama an binne ta. Saboda haka ba za a ce ainihin Ruqayya ba, za a ce ainihin wannan bace, a Ruqayya ce, suka ce Zainab ce. Wannan shi ya farin jayi. Ƙala, sai na ce, ƙultu, sai na ce, ma ƙauluhu, meye ma'anar faɗinsa a sha'irna ha iyahu atu'azzaru bihi? Kun ji ko ma'anar faɗin annabi da ya ce a yi mata isha'ari, shin a ɗaura mata shi izari kenan, a ɗaura shi a atu'azziru bihi? An gane atu'azziru bihi, za a mata izari da shi ne daga nan a ɗaura zuwa ainihin wato idan sawayenta, iya nan shi ake cewa izari, shine atu'azziru, shin izari za a yi mata? Kala, sai ce la urahu, ban fahimci haka ba, illa an ya kula, ni dai abin da na fahimta ga abin da ya ce allafufuna hafi, abin da yake nufi da ishari, kaji shine a fahimtar maganar Ibnu Jurayj ya ɗauko, shine fahimtar Imamu Sha'ari, a lulluɓe ta da shi baki da allafufuna ha iyahu, ma'anar da ya ce a sha'irna ha iyahu, allafufuna ha iyahu, wannan izarin. To shi ya tafi akan wannan fahimta, shi a lulluɓe ta ne ba a ɗaura mata ba ne, a yi mata kamar yadda za a lulluɓe ta da waɗancan lifafai nan guda biyu, ya zama uku kenan, har da wannan ga lifafai ne guda biyu, wannan da aka ɗora ita ma sai a nannaɗe ta da shi kamar yadda ake ɗaurin dila dai, a nannaɗe ta da shi, sannan a so a fara sawa a ciki, shine ma'ana a sha'irna, amma kuma yana da ma'ana a lulluɓe. Ka ji fahimta Imamun Nasa'i, ina fata an gane ko. Amma wasu malaman cewa suka yi izari din zai, ina fata an gane, amma na ga wasu malaman duk sun rinjayar da cewa lulluɓe ta zai da shi, ba izarin za a yi mata ba. Wannan annabi ya bata ne don ta samu albarkacin jikinsa, kamar yadda wancan satin na gaya muku.
Yanzu ba za a zo ba kawai dan an rasa sai a karɓi naka, amma ba dan albarkarka ba. Na fata an gane ko an samu biyu, yanzu ba yau na uku ba aka rasa, kana da izarin sai ka bayar a je inda hali a wanke shi. Dan abin da aka fahimta kenan. An gane can da za mu zo mai maganar likafa ne uku ake yi. Wasu suka ce a wai har da riga da wando, aka ce a ba ai sabai ma ba su fahimci haka ba, dan da sun fahimci haka sai na Abubakar da zai rasu cewa i ina likafa ne kan da za a lulluɓe ni, aka ce gashi an samu biyu, sai ce to ba matsala ga na uku. Dan haka aka yi wa annabi, ku wanke shi kafin mutu ku shanya shi, in na mutu ku haɗa mun uku ku yi. A shiga ga ya fahimci uku aka yi wa annabi. Saboda haka duk maganar da ake babu riga babu ainihin rawani, eh babu riga babu rawani, wannan shi aka fi so za mu yi babi nan gaba.
Akan
Akhbarana Shu'aib bin Yusuf an-Nasa'i. Na jinka.
Waja'alna fil akhirati kafurin aw shay'in min shay'an min kafur.
Kafuran dai. Aw shay'an, aw shay'an kafurin. Ai ko wani abu kusa kafur ko kuma kusa wani ɓangare na kafur, ai duk ɗaya ne, shakkun ne ko na lirrawi ma cewa in shay'an mun kafurin ko cewa in kafuran, shakkun ne lirrawi. Au ɗin nan ai ba annabi ba yana nufin wai zabi aka baka ba, ka sa kafur ko ku sa wani abu daga kafur, ai shakkun ne lirrawi. Wanne annabi ya faɗa shine duk sai ya kawo su.
Yawan su kenan.
Ba yawa ake magana ba, shine nan shakkun ne kawai shakku.
Dan an ce wani abu daga kafir. Abu daga fatin wani bayani yana da amfani. Wani abu daga kafin.
Wannan confusion ne ai.
Eh, ka gane shi dai shakku shakku ne lirrawi ana wanne annabi ya faɗa cewa eh kafuran ko shay'an min kafurin, ina ko cewa eh wani abu daga kafir.
Ok, kalmar kenan.
Eh,
Kalmar da annabi ya faɗa yake ko.
ita ko kwanto sai yasa ai sai ku kawo gaba ɗaya, shine ka'idar mai ruwaya.
Yake ko.
Idan cewa eh kafuran ko cewa eh au shay'an min kafurin, sai isa ya kawo shi. An gane da kyau ko ku sa kafir a ciki, shikenan abin da karatun yake nufi. Ku dai bi kafir ba iya yawan da Allah ya hore muku za ku sa ba, ai ba ce akwai kulo da yawa ba har ya zama kuma a'a lallai ba wai da yawa ake zuba shi ba. A zuba kafir a dandaka ƙwaya ɗaya ne ƙwaya biyu ne a dandaka a zuba, ba ana nufin a ɗebo kamar kwano guda ba a ce za a zuba, ai ba wannan ma'ana shi sa wata ila ce shay'an min kafur din. Akhbarana Shu'aib bin Yusuf an-Nasa'i. Sanan ce muku yawan wannan leda da kuka saya ba ma dukan ta za zage ba. Ledan nan da nace mu rinka sai mu ajiye, aka ɗebo biyu a ciki uku a ciki aka sa a ainihin turmi aka dandaka sai a zuba a ciki, shikenan mala. أخبرنا شعيب بن يوسف النسائي قال حدثنا يزيد قال حدثنا ابن عون عن محمد دي دغ محمد بن سيرين عن أم عطية قالت تشي توفي إحدى بنات النبي، ɗaya daga cikin ƴaƴayen annabi ta rasu. Faƙala sai annabi ya ce igisilnaha, na ce muku an yi kokonto amma dai Zainab aka furin jayarwa, ku wanke ta salasan su uku aw khamsan aw akasar min zalika in ra'aytum la zalika, in kun ga hakan. Wa gasalnaha bisidr wal ma'i waja'alna fi akhir zalika kafuran aw shay'an min kafurin fa idza faragtanna fa azinnani qalat fa azannahu fa alqa ilayna hiqahu fa qala ash'irnaha iyyahu. Nan ne mahallan karatun ash'irnaha iyyahu, ku yi mata ishari. Imamun Nasa'i babin da ya mar ya tafi akan fahimtar malamansa ko babban malaminsa an ibn Jurayjin din can, an tambaye shi me ake nufi da ash'irnaha, ya ce alfufnaha ake nufi. Har ɗalibin ya ce ana nufin a ɗaura mata shi daga ƙugunta ne zuwa ƙasa, shine ya ɗaura mata irin ɗaurawar izari ya zama izari. Yace a'a, ni da abin da na fahimta ku lulluɓe ta da shi. Babu al'amru bi tahsinil kafani, babun umarni da a kyautata likafani. Ba ana nufin a yi almubazzaranci ba, a tsallake iyaka a kyautata likafani. Ba kuma ana nufin wato abin da ake nufi ba a buƙatar likafani gwalagwaji, shine kamar irin wannan da nake gaya ma ɗan baro sosan nan. An gane wasu ka san irin abubuwan da ake ɗaure dila da shi ko don gwanda wannan ɗan baro sosan ma yana ɗan kauri sosai tishu ɗin nan fiye da me, fiye da wanda ake ɗaure dila ko irin algararan nan da ake ɗaure dila, ai shi ma yadin ne dai irin wannan.
Daga rara kenan.
To amma ni na ga wani ya tattaro shi tili, na ce me za ka riƙe? Ce zuwa zan wanke shi, ɗiɗɗinka shi muke wani ɗinka mu rinƙa rabawa likkafa ne. Haka wannan ai gwala gwaje ne mala, na fata an gane.
Amma yana da ƙwari.
A'a haba dan Allah, ai dai kai kaso a sama.
Na ni na da na ai.
Ashe kenan a ƙyale malam gwala gwaje ne.
Alawayo.
Dan Allah ana gane ai alawayo da ma shine na asala, ai shine mai kyan, shine na asalan ko ba da ya alawayo ake cewa daga baya ne muke sayan wannan yadin kawai, an gane. Amma alawayo ai mai kyau ne, fari kalli mai kauri, irin sa aka buƙata. Ana buƙatar yin likafani mai kyau, amma ba ana nufin almubazzaranci da tsallake iyaka ba. A ce bari a sai mai tsada, shari'a ta hana, kuma ta hana a ce za a sa wa mutum likafani mara kyau. Shine ma'anar wannan karatun.
أخبرنا عبد الرحمن بن خالد الرقي القطان ويوسف بن سعيد واللفظ له، أي لفظ وين وأن النقرشن يوسف بن سعيد دم. قال أنبأنا حجاج عن ابن جرير قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابرا. شي كان حديث يا إنغانتا saboda ya ce sami'a jabiran, da ce ai an jabirin sai mace bai inganta ba, saboda shi ma Abu Zubair din yana an'ana, mudallasi ne, yana ana in ya ce an jabirin ga suna cewa bai inganta ba, amma annahu sami'a jabiran ya inganta. Kuna ganewa? Inda ya ce sami'a ya ji kenan. Ya ƙulu khataba rasulullah, annabi ya yi huɗuba sallallahu alaihi wa sallam, fa zakara rajulan, sai ya ambaci wani mutum min ashabihi daga sahabbansa, fa qubira laylan, mata da ya rasu, fa qubira laylan, aka binne shi da daddare, wa kuffina, aka yi man likkafani, fi kafanin, a cikin likkafani, gaira da'ilin, mara kyau, shine ma'ana gaira da'ilin. Sai sa annabi ya hana gaira da'ilin mara kyau. Kamar yanzu an yi da wannan dan baro so san ma sai a ce mara kyau ne mala. Fazajara rasulullah, sai annabi ya tsawatar an yi kubara, abin nan insanin mutum lailan da daddare, illa an yi tarra ila zalika, sai dai an buƙaci haka. Wasu suka ce me yasa ya tsawatar? An gane, saboda an mallaka ne mara kyau, sai a bari har safiya ta yi a samu mai kyau a samar, shine. Wasu suka ce a'a, me dalilin da yasa ya hana da daddare? Duk inji Alkali Iyad, Allah ya ji kansa, ya ce illa bi ce da aka hana din. Na daidai, in an ce zabin da mutum da daddare zai yi wa ba jama'a, ana buƙatar samun jama'a. Na biyu, gashi an samu likafani mara kyau, sai ce wannan illolin guda biyu yasa annabi ya hana, kuma kowace daga ciki ana hanawa. An sami illa, babu likafanin da ya kamata a samu mai kyau, sai haƙura sai ba safe. Na fata an gane. A ba jama'a da za su je su kai, sai haƙura sai da safe. Amma duk malamai sun yi jawabi, irin cikar da aka yi da daddaren nan da safe ma ba za a yi ba, ku je ku kai shi. Me illar? Ai samun jama'a ko? To ana samu, akwai gawar da na taba gani, mutanen da suka tare da daddaren dan Allah za su kai 1000, amma ya gaje ya da safe, da safe ba su bai su ɗari ba. Kaga me hikimar da aka ce kada a kai shi ba jama'a? An samu jama'a ayi duk malamai abin da suka fahimta kenan. Hana wanda ya da daddare illacin guda biyu, gashi likkafa ne babu, ko ba haka ba ne, mara kyau, sannan ba jama'a, ko kuma a'a ba jama'a ne a bari ya da safe, ko kuma a'a bai sa nace mu rinka tare da likkafanin mu ba. Yanzu an tare da likkafanin mai kyau wani ya bayar aka samar, ga jama'a masu yawa da daddare nan ba ya ga yi ba, sai an bari yayi da safe. Na fata an gane. Saboda haka waɗancan dalilai guda biyu kar ku ɗauka ami ne. Duk mutumin da ya mutu a ce an hana kai shi da daddare, domin da daddare aka binne annabi, da daddare aka binne sayyidina Abubakar, da daddare aka binne sayyidina Umaru. Ya gano ashe ga illacin. Dan Allah kuna ganewa? In ba ka ba sun yadda su rinka binne waɗannan mutanen, su binne sayyidina Abubakar, da hatta sayyidina Rasulullah da daddare aka binne shi, sayyidina Abubakar da daddare aka binne shi, sayyidina kai an jero sun fi mutum biyar, duk da daddare aka binne su. Ashe an gano meye illar, inda daddaren na an samu jama'a ai masallaci a kai shi, inda daddaren na an samu likafani mai kyau a je a kai shi.
Sannan kuma
Illa an yutarra ila zalika, ko kuma an buƙaci hakan saboda wata zai riɓe, an yi haɗari mummuna mala, ga jini yana ta kwarara, ko ba haka ba ne, aka ce za a bari safiya ta yi, to ko ba jama'an nan a barara a san yadda za a je a kai shi, domin zai da wataƙila ya daɗe da mutuwa a inda aka ɗauko shi ɗin nan, sai a bari yana ɗoyin yana warin yanzu har safiya, jama'a hankalin ya ƙara tashi, ai aje da daddaren shi ya fi me, shi ya fi sutura. Gashi annabi ya toge illa an yutarra ila zalika, inda buƙatuwar a kai shi da daddaren aje a kai shi. Dan Allah kuna ganewa? To kaga wannan wani dalili ne kuma da aka gano lalle ba za a bari ya kai safiyar ba, kamar yadda Malam Aule ya fara faɗe, ya fara doyi, an je an yi hadari irin hadarin nan da ake yanzu, wa iyazu billah. Qala rasulullah, sai annabi ya ce, wa qala rasulullah, sai annabi ya ce, idza waliya ahadukum akahu, idan ɗayan ku ya zamo shine majibincin lamarin ɗan uwansa, shine waliyin ɗan uwansa, an gane ko, shine waliyin ɗan uwansa, to fal yuhassin kafanahu, ya lalubul kafani mai kyau. Ka gane, ba na son ga an sa mutum da kafani mara kyau, na rantse da Allah. Duk inda naje na tara an samu, ko ta gada naje na zo na ce gwadan saurara, an gane ko, na danna na tawo unguwar mutum da mu muna dan tanada, kuma aka samu mai kyau aka kawo aka sa, ya riga an taura dan bara sosan nan, na ce a ku bari dan Allah, an gane, na je na lalubo wancan nan tunda muna dan tanada mu a masallatan mu muna ajiyewa, kuma ku yi a wakilta basiri ya ringa ajiyewa. Ina fata an gane, ku ringa siya sai ku miƙa wa basiri ya ringa ajiyewa, da an zo sai a ce aje gidan basira karɓo.
Daga umara ka iya shi abin nan
Sai ka ajiye, kama ya ɗora ma shi isha'ari kenan, sai ya ɗora ma shi daga ciki, sannan mu ƙara ɗora ma ɗayan.
Na ba duk guda biyun ma sai mu samu ɗaya likafanin mu ɗora ma ma guda uku duk mu haɗa ma. An gane? Lallai idza wala ahadukum akhahu, idan ɗayanku ya jibinci lamarin haɗa ɗan uwansa, amin da rahamarsa, ga ɗan uwanka kai ne waliyinsa, kai za ka so yadda duk ba kai ne za ka tsaya kan gawansa ba. To annabi yana baka umarni fal yuhassin kafanahu ala libil kafani mai kyau. Malamai suka ce a nan ba ana nufin fasami nan ba, dan an ce mai kyau ba ana nufin mai daraja mai tsada ba, li hadisin nahayi, saboda akwai hadisin kuma da annabi yayi hani akan me ya ce akan almughalati, wato alfahari, tsada. A ce to tunda an ce alalumi mai kyau, dan ka san wani sai wata mummunar fahimta sai ya je ya sai na 300,000. Ga sunan akwai su galila su menene mai daraja dan 300,000 malam kai. Sai da na Ali ya ce ai kyakkyawan, sai na Abubakar kai ya ce ai kyakkyawan tufafi kuma sai rayayye. Amma mamaci na ruwansa da wani mutumin da zai riɓe shi kansa likafa na riɓe da almubazaranci ne wannan. Lokacin da aka ce da shi da ya ce ku wanke wannan guda biyan, ku samu ɗaya gashi nan izari na ku wanke shi, ka ce ya za a samu tsoho? Ya ce ai matacce shi ya fi cancanta da tsoho, sabo ɗau sai a samu raye a bashi. To ana nufin in ka gane kai kanka a rayan ma an hana ka ce za ka yi alfahari, ka yi almubazzaranci ko a cikin tufafi, ballantana kuma sanda zai rasu, sanda ya rasu. Allah ya datar da mu. Babu ayyul kafani khairun, babu wani likafani ne kuma ya fi alkhairi. An gane wani irin kalan likafani ne ya fi alkhairi in kuma za a yi. أخبرنا عمرو بن علي قال أنبأنا يحيى بن سعيد قال سمعت سعيد بن أبي عروبة يحدث أنا أيوب أنا أبي قلابة أنا أبي المهلب عن سمرة بن جندب عن النبي دقى النبي صلى الله عليه وسلم قال سمرة يتي قال النبي يتي البسوا من ثيابكم البياض. To shi aka fi so a rayuwar kuma kawai, a rayuwar kuma an gane ta yau da gobe ku ringa sa fararen kaya mala, saboda na daidai yana da kyau mala, farin kaya malam yana da kyau, sannan yana haifar da tawalu'u. Sun ce yana sa tsoron Allah da tawalu da kaskantar da kai, tunda kai ka san duk farin kaya dai za ka ga ba za a ɗauka kaya almubazzaranci a rayuwar duniya ba fiye da irin waɗannan filayen ɗin masu ado masu kyau. Farin kaya normal, duk wanda ya ganka da farin kaya normal akwai alamar tawalu, akwai alamar rashin zurfafawa wajen rayuwa, ko ba haka ba ne ko? Duk da cewa yanzu din shi ma akwai mai daraja can shi farin ko. To saboda haka a rayuwarku sai annabi ya faɗi dalili sai ya ce fa innaha athaharu. Kaji ba farin kaya yafi kowanne kyau, yafi kowanne tsarki, wa adaya yafi daɗi, akwai daɗin sawa mala. An gane kai ka ganka kana ta wani nishaɗi mala, duk sanda ka sa fararen kaya ka ji zuciyarka ta fi nishaɗi ma a ɗaya ba mala. To sannan ga umarnin wa kaffinu fiha mautakum, ku rinka ainihin wato lulluɓe matattunku, ku rinka yi wa matattunku likkafani da fari. Kaji to yasa na gaya maka yanzu ba kyau ba daɗi, mafi yawa a ɗan kawo wannan ga za a gan shi ai ba fari ba ne ko dan bara sosan da yake bayarwa ai ba fari ba ne, milik kala ne. To ka gani, to in an yi da kowane launi in an rasa kenan, in an rasa ba za a ce ba za a yi ba, dole a lulluɓe shi da kowace kala, amma wanne aka fi so sai ga ce fari, saboda wannan umarnin da annabi ya yi. Ina fata an gane. Wasu malaman sun ce sunna ne, duk da haka ba a ce wajibi ba, tunda ka ji yayi umarni. Ka gane nuna mana ake yi yanzu, baka ji ya ce ba ayyul kafa da khairun, wani likafa ne ya fi alkhairi. An gane? To ko a rayuwar ka sa fararen kaya sun fi, ballantana kuma za a yayin da ka mutu. Dan haka ku kula ya ku jama'a, ku rinka siyan likafani farare kuna ajiyewa. Na gaya muku, in ba ku ajiye ba da wannan milkala din za a rinka sama. Ko wannan umarnin da ne fa innaha ataharu wa atayabu, ta fi tsarki, ta fi ainihin gardi da daɗi. Kowannan umarnin ya kamata ka bi. Wa kaffinu fiha mautakum, duk da haka malamai suka ce ba wajibi ba ne, gashi da annabi yayi umarni amma ba wajibi ba ne, lallai sunna ne. An gane sawa mamaci likkafani fari, in ba a samu farin ba a sa wanda yake ba farin ba. Fa inna ataharu ay annahu yadhharu fiha adana wasakhin, ita ai da zarar kazanta ta shiga za a gane farin kaya kenan, sabanin wanda ba fari ba, yanzu da kazanta ya za ta gane, kuma ya kai ƙoƙarin ka wanke dan ka fito fes da kai. Babu kafanun nabiyyi, babi da zai ma bayani likafanin annabi nawa akai mara. Babu likafanin annabi. Akhbarana Ishaq qala anbana Abdur Razzaq qala haddathana Ma'mar an az-Zuhri an Urwata an Aisha qalat, daga sayyida Aisha tace kuffinan nabiyyu, an yi wa annabi likafani fi salasata asawabin, a tufafi guda uku, suhuliyatin, yan garin Suhula, wasu suka ce gari ne a cikin Yaman yake, Ana ce masu suka fi kowa iya ainihin wato fararen kaya, suna saƙa fararen kayan nan, bidin farare. Na fata an gane. Wasu suka ce bidin suhuliyatin, akwai ruwayar farare kaji ko to ga ko kai ka yadda ma likafa ne wanda ba fari ba, gashi dai fari aka yi wa annabi, an gane. Kuma suhuliyatin suka ce jingina ce zuwa nasba ce zuwa garin Allah ya hore mu, suka ce mawanka ne a garin, sun iya wanki. Ina fata an gane. Wasu suka ce a'a, masaka ne, su suke saka waɗannan tufafin, daga Yaman aka samu shi, daga Yaman ake kawo shi. Wasu suka ce suhuliyatin, an gane ko, a'a, idea phone ne, wato suffatau ce, da Hausa muna ce masu suffatau, wato farare fat fat din suffatau kenan. Ina fata an gane, shi muke ce masu suffatau. Fari sai ka ce fat, baki kirin, an gane, kore shar, jawur, wannan muna ce mar ainihin siffatau a Hausa. Na to shine wai anan suhuliyatin nan yaji wasu, wato wani tajdidi ne, jiddada karfafawa ne, farare fat ko kuma farare kirar mutanen ko sakar mutanen suhuliya, suhul suhul ko Sahalu ko suhulu. Dan Allah kuna ganewa, sunan gari ne a Yaman, duk wanda ka ɗauka malam yayi guda uku ne. Me mahallin karatu guda uku ne malam. أخبرنا قتيبة عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن رسول الله تتحقيق النبي كفنا أما الكفني في ثلاثة أثواب أتفافي أكو بيض فراري سهولية ينقرون سهولة كوكما سهولية فراري فات ليس فيها قميص ولا إمامة باب ريغا با سوا النبي ريغا با ولا إمامة. Sai malamai suka ce sanda aka yi wa annabi wanka da riga aka wanke shi, dan ba yadda tube shi ba. Na ba duk sabbai sun haɗu cewa annabi ba za a yi mai kowane mutum in ya mutu malam ku tuɓe man kaya ku yi mai wanka, shine ka'ida. Kayan nan ko tsarge su ne a yin ba su fita ba, sa almakashi a tsarge daidai al'aurarsa magalla, za a sa tufafi a lulluɓe, an gane, sai a rinka ɗagawa ana kwara ruwa ana wankewa, kowa haka ake mara. Dan a zamanin annabin ma haka ake wa kowa, da annabi sai aka ce to yadda ake wa kowa haka za mu yi wa annabi ko kuwa, kaga ashe haka ake yi. Shine a kansa, shin haka za a yi marko ba haka ba? Aka samu saɓani, sai suka ji sauti daga ɗakin, ko wanke shi da rigarsa. Kaga shi hususiya ce da a ɗakin fa, daga ɗakin kawai sai suka ji sauti, ko wanke shi da rigarsa. Shikenan aka rinka kwarara ruwa ana daddirzawa. Da aka gama, malamai mafi yawa sun tafi akan cewa an cire mata wannan rigar fa, wannan rigar an cire mata ita, samu likkafani, domin idan aka sa likkafanin aka yi, suka ce ai likkafanin lalacewa zai, tunda ta jiki ɓaci zai yi. To na ga mafi yawan malamai sun ce an cire shi, ya farin jayi, an cire man rigar kafin a samu likkafani. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Yawa, ba wai kuma akan riga aka ɗora likkafani ba. Saboda haka wannan batu tana nufin babu riga babu rawani, ma'ana likkafanin nan uku ne kawai. Wasu sai suke fahimtar kakka irga da riga, kakka irga da rawani, wato ya zama biyar kenan. Akwai masu yin wannan tafsirin. Hakan ya ja Imamul Buhari ya musu gwari-gwari dan ya nuna musu wannan fahimtar ba ta ba. Akwai daga cikin malamai da suka yi wannan fahimtar, suka ce ai ana nufin biyar kenan, ita nan tana nufin uku lafafaini lafa'ifu ko waɗanda za a lulluɓe shi ne, kar ku irga da riga, kar ku irga da rawani, wai haka take nufi. Ita kuma jaddada karfafawa take. Me dalili kuwa? Aka ce duk sahabbai mafi yawa haka suka fahimta. Kaga fahimtar su za a ɗauka. Na farko suka ce ga babanta, ai da sai ya ce a samu mun riga kuwa, shi ma ya san an yi wa annabi riga da rawani, amma sai ya ce ina likafanin nan guda biyu, ina da guda biyu, tufafi na guda biyu, to na ukun gashi wannan sababbi ne, aka je kafin ya rasu aka samu, sai ce to ga izari na a wanke a yi mun uku kamar yadda aka yi wa annabi. Kaga ya tabbata babu riga, da sai ya ce a lalubo riga ko na fata an alal, haka aka yi wa sayyidina Umaru. Ina fata an gane ko, haka aka yi wa sayyidina, duk sun tabbatar da wannan. Dan haka Imamul Buhari shine sai ya gwari gwari duk sai da ya babi a littafinsa, babul kafani bila qamisin, wai in babu ka gane ba, babul kafani bila imamatin, babul kafani bila sirwalin, haka da aka ringa yin babi babi, wai dan ayi ma gwari gwari dai saboda rugurguza waccan fahimtar da wasu ke tunanin Aisha da ta faɗa haka tana nufin wai kar ku irga da riga, kar ku irga da imami.
An gane, shine rawani. Wato in aka hada sai ya zama mana biyar kenan. To ba haka ba ne.
Ya buɗe shi.
Yawwa, kaga eh.
Ya buɗe annabi babanta da ya zo.
To kaga, a'a, ba wannan buɗe ake nufi ba.
Kaga ya buɗe ya ga zahirin ma menene.
A'a, ai
sun ɗorawar da yi tunda ba sai da aka likafa sai ya zo sai buɗe.
A shi sa nake son gyara malamar kafin ai wanka ne malam wannan. Ai ina mutuwa ya zo, ko ba haka ba ne? Shi ka'ida in mutum ya mutu, Albani yawan nan babu wataƙila kanka ce baka nan muka karatun, mutum yana mutuwa a ɗauko wani tufafi mai kyau a lulluɓe shi. Wannan lulluɓe ba ko an ya zo ya ringa ganin sa gaya ba. Shine sai na buka yana zuwa ya dan buɗe wannan lullubewar ya gani, ba ana nufin an mallaka kafani ba. Ya za a yi wanka? Sai na Abubakar bai zo ba, da sai ya zo ya ba da shawarar ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Ba shine duk tattaunawa da suka ringa yi ba. Ka fahimci karatun yanzu? Yawwa, shine kai dai kawai abin da ya ce a yi masan da zai mutu shi ya tabbatar da mun so suka haɗa annabi, ai so suka san yadda aka haɗa annabi. Lalle uku akai, Aisha ta gabanta akai, aka yi wa annabi uku ko shi ma sai na Abubakar ya tabbatar da kafani nawa aka yi wa annabi? Uku. Sai ya ce ni ma ai mun uku. Aisha ita ma da za ta ce ta ai mun uku. Dan Allah kuna ganewa? Shine batu kawai. Yawwa. Ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuffina, an yi wa annabi likkafani fi salasata sawabin, a tufafi uku, bidin farare, suhuliyatin fat, farare fat, laysa fiha qamisun wala imama, babu riga a ciki, babu rawani. Akhbarana Qutayba qala haddathana Hafsu an Hisham an abihi an Aisha qalat kuffina Rasulullah, an yi wa annabi likafani fi salasata sawabin, a tufafi uku, bidin, kaji ko farare, yamaniyatin, shine ma'anar suhuliyatin din can a Yaman, ka gani, saboda garin a Yaman yake. Shi da nan ta ce yamaniyatin kurusufin din na auduga ne. Malam an fi son kenan na auduga. Laysa fi qamisun, malam ƙara korewa take, babu riga a ciki, wala imamatin, babu rawani. Fa zukura li Aishata qauluhum, sai aka ambata wa Aisha faɗin wasu suna cewa fi saubaini, ai cewa aka yi tufafi biyu, wa burdin min hibratin, da kuma wani bargo shi kuma mai roɗi-roɗi shine hibratin. Faƙala sai ta ce kada utiya bil burdi, eh lalle an zo da wannan bargon, walakinnahum radduhu, sai dai ba su karɓe shi ba, walam yukaffinuhu fihi, ba su yi mallakafani da wannan hibratin din ba. Burdin kawai farare ne fat kawai malam. Ita abin da ta tafi akai kenan. An zo din da hibratin din yasa sai suka ɗauka a to wataƙila guda biyun lafafai ne, ɗayan mai roɗin shine wanda aka yi mai izari. Dan daman duk inda aka ce ukun nan ku rinka kiyayewa, ɗaya zai zamo daga cibiyarsa zuwa ainihin wato idan sawansa, idan sawayensa, idan sawayensa. Biyun su kuma manya kansa ɗaya sai a yi idiraji a nan naɗe shi haka, ɗauko wancan ma a nan naɗe. Albani ya tafi a shi ma sau bai ne wa hibratin din, don haka ma haka ya kawo a cikin, na fata an gane me ake cewa ne Ahkamul Jana'iz. Ya ce lalle akwai wannan mai roɗo roɗin shine na uku, an gane, wanda za a yi ma'izari da shi. Ita kuma a nan wajen Aisha ta tafi ba wani mai, ta ce eh an kawo shi, ya ɗau hankalin wasu ke ganin da shi, amma ba a karɓa ba. Farare fatin guda uku nan da shi aka yi mar. To na ganin matsaya a nan, Allah ya sa masa albarka abinda muka karanta. Wanka a iyalan gidansa ne, kaga da Abbas a ciki. Ai ka'idan masu yin wanka sai waɗanda suke waliyanka, kuma aka ce wanda suka san yanayin wankan, da Sayyidina Ali da Abbas da Fadalu da Shukuranu da Usamatu, su biyar ne, mutum biyar ne. Ai ka san dole wani sai wannan za a kama ma nan, wannan a kama, wannan shi yake zuba ruwa, wannan shi yake wankewa, su biyar ne. Da Abbas amman annabi, da Fadlu, da Sayyidina Aliyu, da wani bararren bawan annabi sunansa Shukuranu, na fatan ka gane, sannan da Usamatu bin Zaidin ba hibbu Rasulullah. Duk in ka lura iyalan gidan annabi ne, ka'ida su ne suke yi. Kuma in ga an kabarin ne masu za su yi mar, ba a ce sai dai an rasa su ne akwai wani wanda ya fi su iyawa da shawararsu to sai a sa shi. Amma a ka'idar yi ma wanka iyalan gidanka su za su yi ma. Ka ji su guda biyar, na kiyaye su, shi kenan ne yanzu na zama dan aljanna. Wai wani haka ya ce, wai duk wanda ya kiyaye wanda suka yi wa annabi wanka dan aljanna ne. Dan Allah ina nasi, dan Allah ina hujja? Babu hujja, babu nasi da annabi ya faɗa. Amma haka kawai a cikin littattafai da muke karantawa irin waɗannan, wai duk wanda ya kiyaye ya haddace sunayen waɗanda suka yi wa annabi wanka tun a lokacin na haddace dan aljanna ne.
Yanzu ka fahimci ba daidai ba ne ko? Ya sadde ku. Ina jin kawai alaikum salam.
Allah, a wankan kashi uku kowane za a iya sa kafura?
A sai na ƙarshe baka ji ba, fil akhirati, fil akhirati, fil akhiri, a wata ruwaya fil akhirati, yayin da kuka yi na ɗaya, kuka yi na biyu, a na ukun nan kun tabbatar shine na ƙarshe, sai ku sa kafur a cikin ruwan kuma ake sawa, a ringa ɗiba ana ɗauraye shi da shi. Sai kuka tabbatar a'a sai a na biyar za ku yi, kaga shi kenan za ku yi na huɗu sai na biyar, in ra'aytun na zalika ko, to a na biyar din sai ku zuba kafur a ciki. An gane? Sai a ɗebo a ringa a daka shi, sai an daka shi sai a zuba a ciki, sai a ringa ɗebowa ana sheƙa mar ana ƙara ɗauraye shi da shi. Ka fahimce ni? Haka ake yi. Ya Allah ka datar da mu.
Malam, mun baza wani likafani haka, sai muka ce ga yadda za a yanka likafanin, ba rawani, ba
Ba riga, ba wando.
Yawwa, sai suke challenge mu, muka ce gaskiya mu haka muka iya. Suka ce a bar musu.
Sai ku ban musu gurin su yadda suka iya, dan bai kamata a yi ta rigima ba. Su sun tafi akan ma biyar ɗin nan ne. Akwai hadisi da aka ce a yi biyar, kuma hadisin bai inganta ba, kuma suna gaya maka suna tafiya akan wannan. Wai Aisha da ta ce laisa har sun kasa. Ai wanda sabon annabi ya fi kowa fahimtar karatu, tunda da shi aka yi abu.
Na'am.
Sai yasa aka ce yanzu a wasa'i menene warrawi ko adarabi marwihi. Ka gane ko? Sabon annabi da ya rawaito abu mafi karanci a fara ɗaukar fahimtarsa. To amma na gaya ma akwai malaman da suka ce a'a, Aisha tana nufin guda uku nan kar ku irga da riga da wando. To sai sa suke sa mar kar ku irga riga da rawani, yasa suke sawa. To in za su yi kar ce za a yi ta rigima, amma mafi yawa zaka ga likafanin baya isa. Sai ka ga an zo ana ƙoƙarin nan naɗe shi ɗin kuma yana ta buɗewa saboda an fitar da rawani, an fitar da riga. To wannan shauran baya isa a yi mallafafai ne mafi yawa ma. Da sai su rinka ƙarowa a shawara, ko ba haka ba ne? A rinka ƙarowa inda zai fi yadi 10, aƙalla yadi 15. Na ba dan ka gane, mafi yawa sai ga an ji zai yana buɗewa ma. Amma bai kamata a yi ta rigima da su ba nan ka ce kai lallai idan kuka faɗa ɗin gwanin kuka saka musu wakili suka je suka yi ta yi. Ina jin kamala.
Wajen makara sai dan an ɗauko, akwai wasu suna sa mayafi haka.
Shi ma ba a so. Barmushi, barmushi ake ce mara, ko su ayoyin alƙur'ani ko wanda ba ayoyin alƙur'ani, shi ma gaskiya babu shi a sunna, ba inda aka ce a sashi. Hasali ma wasu malaman suna ganin kwaikwayo ne na Yahudawa. Na fata me kwaikwayo na Yahudawa? Shi an fi son a ga likafanin gayansa. Baka ga yanzu Yahudawa ba suke a ambulance motar nan a shige shu shu shu, wai ba sa so su gani ne hankalinsa ya rinka tashi. Ka gane? Duk wannan yana daga hikimar kwaikwayon Yahudawa, a lulluɓe kada ku gani hankalin ku ya tashi. Mu kuma so muke a gani hankali ya tashi din. Kafi jin tsoron Allah, kafi gigita. A ga malam mutum ne mai daraja, mai kuɗi, mai sa galila, tufafi masu tsada, amma yau ka ga likkafani ne malam gashi nan da ƙarƙarinsa 5,000 ɗin in ya tsada shi aka samu farin nan, wallahi sai ka fi gigita fiye da lulluɓe. To mu gigitar ake so. Sai sa aka ce a ɗauko shi a kafaɗa ma, aka ce ana tafiya. Amma Yahudawa suka ƙirƙiro a ɗauko makabarta a yi ta a wajen gari don kar ta rinka gigita mu. Makabarta su ake yi ta a cikin gidaje. Ga gidajen ku, ga makabartar da kun tayi ku je ku kai, kullum ku rinka wa'azantuwa. Sai suka ce su mu madiya ne, mu ba ma san abin da zai lalata mana duniya, ya kasa samun mu nutsa a duniya. Sai aka yi makabarta jeji can wajen gari, a sa ta ambulan mota a tafi a guje kada wani ya gani ya gigita. Ka gane ko? Duk sun ce shine hikima. Domin kuma sai aka ce duk ana so mu saba musu, a batta kusa inda za ta fa a kafa a je a kai, kowa ya gigita, promotion nan kada a dora shi, an gane, a ɗauko ta kowa ya ringa ganin farin likafanin nan. Malam Awwalu, ina jin ka.
Daga gafarta malam, ƙarƙashin tambayar Malam Hassan na magana likafani. Da yawa mutanen mu abubuwan da aka karanta ko aka sani shine abin da ya zo cikin littafin Risala na Malam Abu Zaid.
A fiƙihu.
Wannan matsalar na akwai wani zai iya fahimta a cikin malaman da suke wurin, sai a fahimtar da shi. Kamar yadda ka faɗi cewa in hakan ba zai yi ba a ba su.
Dama.
Kullum ni abin da yake ta ƙoƙarin janyo wato ƴan uwan ahli sunna da yawa a dinga yin abubuwa bil hikima. Daga ciki akwai dattijo ko wani malami wanda in ka ce kana son ganin sa kai masa bayani a Zai gamsu, kuma shi yana da influence ɗin da in ya ji zai sa a yi wannan abu.
Zai gamsu. Gaskiya ne.
Amma kai akan kallon ka a yana
Sai a ƙi yadda da kai.
Yau a ƙi yadda ne.
Gaskiya ne.
Sai wannan kenan. Na biyu kuma malam, dangane da matsalar kafur ɗin can. Shi makasudi yayi, ai ana so a tsaftace mutum.
Kamar yadda mutum ke raye wanka da saka. Lallai ne sai kafur, ba za a iya sanya wani turare?
In an rasa za a iya sa turare. In an rasa za a iya sa turare, amma gaskiya na ga wasu malaman sun ce turare baya tsaya a matsayinsa. Ka gane ko? Sharhin Muslim da na karanta ƙarƙashin wannan, an gane ko, Muhammadu Isubi ya kama ganganin malamai cewa lallai wasu malaman sun ce sai kafir, ko sun ce in an rasa ne sai a sa turare. Ya ce amma fa da sai annabi ya ce ko ku sa turare. Ina fatan ka gane, suka ce turare ba iya tsaya a matsayinsa, lallai a jaddada kafir ɗin nan shi aka fi so. Ina fatan an gane, amma in an rasa za a iya sawa, wasu malaman sun faɗi haka. Ina fatan an gane. Sannan akwai
A iya rasa shi, kuma an ce asibiti bil janaza, wannan kadai a ce sai an tafi kasuwa.
Ka gani? Ba sai sa na ce a rinka saya ajiye ba. Ai sai sa ne ma nake ba da shawara ka rinka nazari har likafanin ma. Sai sa na ce mu rinka sai muna ajiyewa, dan kuwa mu duk mun gafala, mun ɗau irin ra'ayin Yahudawan masu santakewa a gidan duniya, ba ma buƙatar duk abin da zai gigita mana lahirar mu ko ya sa mu tunanin lahira, ya gigita mana duniyar mu nake nufi, ya sa mana tunanin lahira. Mun yi sayan likafani mu ajiye, mutum ya mutu da daddare a ce lallai sai safiya ta yi an je kasuwar Kurmi an so likafani, wancan ɗan baro sosan da aka baku da wancan yake bayarwa fi sabilillah, da shi za a yi wa mutum. Ka gane? Tajahizin nan a ce a bari sai wajen goma goma ma wasu kasuwar ba su fito ba. Sai yasa na ce ku rinka sayan likafani, hatta kafira din a rinka sayan sana ajiyewa dan abu umarnin annabi. Yanzu umarnin annabi ya muke so, ba ma son mu samu yardar Allah, ba ma son mu samu shiga wajen annabi, mu rinka siya mana, kuma siyan nan zai mana sauƙi. Na ce kar ku buɗe shi, mu rinka ajiyewa, duk mun watsar saboda mu duk abin da zai gigita mana duniya ba ma so, ba ma son ganin kafir, ba ma son ganin likafani a gidanmu, ba ma menene. Kaga shine matsalar ko? An gane ko? Shine matsalar. To Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ko ta na guda ma kaga kuma, amma na manta ta, sai idan na tuna ta sati mai zuwa din, ko da sati mai zuwa ba za mu yi karatu ba, sai sati na sama kamar yadda na ce. Ina fata an gane ko? Sati mai zuwa gaba ɗaya wannan satin tun daga ranar Alhamis za mu rufe karatu, to kuma sai sati na sama kawai, ko wannan satin gaba ɗaya mu dan huta sati guda, yauwa sati guda sai mu dan huta. Ya Allah ka karɓi ibadun mu.
Kamar yawan yadin shi abin nan sun zai kai kamar yadi nawa?
A'a, ya danganta, don in ka ce yadi, tsaya ka ji ni, ka tsaya ka ji ni. In ka ce yadi 10, yadi 10 yakan yi wa mutum gaskiya normal, amma in ƙato ne ma yadi 10 ba isa wani sa'in.
Abin da ke nufi, wanda zai kawo ƙaton nawa ne?
Ito ba sai a ƙara ba, ai sa na gaya ma yanzu aƙalla a rinka sayan yadi 12, yadi 15 ma menene sai a ajiye, saboda yanzu in ana son shi, ana son a lulluɓe mutum sosai. Don haka annabi ya ce ana son a lulluɓe mutum sosai. Yanzu kamar kai Alhaji, sai yadi 15 zai ma, ko yadi 12, saboda ya danganta. Sai a rinka yin 12, 13, saboda wani sa'in, kun gane ko, wani sa'in kamar yadda muke jarrabawa faɗinsa idan aka yanka a tsayi, aka yanki tsayin yadda za a sa mutum, sai ka ga a faɗinsa sai mun ƙara yankar wani, don wani sa'in huɗu bayan mun yanki izari. To sai waɗannan ɗin sai in sa ni a yanki guda uku, haka nake yi. Guda ukun nan ba guda biyu su ne lifafai na ba, ga na ukun can izari, to wannan ɗin nan sai in sa a ƙara haɗa shi, sai a tsaga shi gida biyu. In an tsaga shi gida biyu, kowanne sai a je ya majoni, shine yake rufe mutum wani cikakke. Na fatan kun fahimce ni, an gane da kyau ko? Sai kun ga an yanki wannan, an je an ɗinka, to shine in an zo za a nannaɗe mutum, za a ga ya nannaɗe an soke nan ma, inda an ɗauka da wahala an zo sa ya kabari ka ga ya buɗe. Ka gane? Saboda haka ya danganta, kamar yadda nake gaya ma, akwai iri irin mu wanda za ga mu yadi 10 yayi mana, akwai irin wanda babban mutum ne yadi 10 ba zai mabbato, sai a ƙara, ko ba haka ba ne ko? In ya rabu sai a ajiye.
Saboda ko ƙarami ko babba.
Shi kenan ma sai a yi haka ya kamata a rinka yi. Malam Alhaji Wali Alhaji ya ba da shawara a rinka siyan kamar yadi 12, yadi 15 ajiye, wani 10 ne zai mar, wanda ba zai mar ba sai a ce ai sai 12, sai a yanke sha biyun a bashi. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon cika da imani, Allah ka yarda da mu da rahamaka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Gidan sabon da yau.
To akwai ɗaurin aure na yau na gidan nashi ko? To Allah Allah.